Sahale ko ta amince a samar da 'yan sandan jihohi duba da matsalar tsaro da ake fama da shi a wannan ƙasa.
Na'am. Na'am.
Shin menene ra'ayinka dangane da haka?
To, ni dai a fahimta ta, wannan ra'ayi, wannan abu da ya taso, 'yan sandan jihohi, gaskiya na fara kallon sa a matsayin wani abu ne wanda gwamnoni za su iya amfani da shi, duba da yanzu mu kanmu talakawa muna zargin ba zaɓe ake ba. Kawai dai ana wannan. To kuma ina ga an ce ga wasu wanda gwamna shi ke iko da su, ba daga state government ba, ba daga federal government ba. Kaga wannan wani abu ne da aka ba su, za a iya ba su damar da za su yi su ci karansu ba babbaka.
To me shawararka game da?
Ni shawara ta ga federal government, idan misali saƙona zai kai can, shine gwara a yi 'yan sandan daji wanda suke su masu kula da daji ne kawai. In dai akan maganar matsalar tsaro ne, a yi 'yan sandan daji wanda su ne za su dinga kula da dazuka, an shiga an fita, su waye a ciki, su waye suka fito, su waye za su wannan. Kusan kaman wannan zai fi akan wannan 'yan sandan jihohi, domin 'yan sandan jihohi za a iya cewa a cikin gari za su zo su yi aiki, ba wai inda ake da fama da matsalar tsaro ba. Kaga kuma an ce wai za a yi maganin tsaro kuma an dawo cikin gari, wanda kuma wannan matsala ta rashin tsaro da ake fama da ita duk a ƙauyuka ne. Ƙauyuka ne, koro 'yan ƙauyuka ake suke ta dawowa birni. Shine abin da zan iya faɗa kan wannan magana.
To masha Allah. Gwamnatin tarayya ta sahalewa jihohi su samar da 'yan sanda mallakin wannan jiha. Shin menene ra'ayinka dangane da haka?
Eh, hakan abu ne mai kyau ai. Dan ba za a ce abu ne mara kyau ba, dan sau tari da yawa yanzu za ka rinƙa ganin su har nan inda nake. Za ka rinƙa ganin su da daddare suna yawatawa 11, misali 12, especially ma ana ruwa. Ko ruwan da aka yi shekaran jiya, na gan su da baburan sun kai guda uku zuwa huɗu sun ɗan shiga lunguna haka. Kaga wannan mu gaskiya yana mana daɗi, muna jin daɗin abu. Saboda sakamakon muna ɗan irin ajiye abubuwa ba ma namu ba, har kayan gwamnatin ma za ka ga ya faɗa a hanya. Madadin ka ɗauka ka ba wani wanda ka tabbatar da cewa zai iya mayarwa inda za a mayar da shi, kawai sai ga ya ɗauka ya je ya yi amfani da shi ko kuma ya siyar da shi a banza saboda bai san amfanin shi ba.
Kana ganin 'yan sandan jihohin za su magance wasu matsaloli kenan?
Ai suna ma yi.
Ai ba a samar da su ba, ana kan za a samar da su.
To waɗannan ɗin ne da aka ɗan samar da su ɗin, to ni zan iya ce ma suna yi saboda sun yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, na gani kuma na ji daɗin abin da suka yi.
Ok, to mun gode.
Yawwa.
Sai na fara tambayar ka. Gwamnatin tarayya ta sahale jihohi su samar da 'yan sanda na kowace jiha. Shin menene ra'ayinka dangane da haka?
Eh, gaskiya akwai jihohin da gaskiya yana buƙatar ƙarin irin waƴannan ma'aikatan, saboda kaga akwai irin wajejen da suke da matsalar tsaro sosai. Tunda mu ma kaga nan kamar Kano da aka yi creating ɗinsu kwanaki, mun fara samun tasgaro irin na wannan matsalar tsaro. To hakan zai taimaka wa ko da su 'yan sanda na federal, waƴannan 'yan sandan jihar za su ƙara ba su ƙwarin gwiwa saboda tsaro da wasu abubuwan. Saboda kaga aiki lamari na tsaro in aka ce gaskiya abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, saboda duk wani wanda zai yi zaɓe zai so ya zaɓi gwamnati ne domin ta kare mai lafiyarsa da dukiyarsa. To in aka samu akasi haka, gaskiya suna da matuƙar muhimmanci sosai, saboda kaga ko da ka je can ayyuka sun yi wa can yawa, ko kuma can kana da nisa da division da zaka iya kai ƙara, amma su kuma nan na jiha zaka iya zuwa ka kai ƙararka kuma a saurare ka, a baka lokaci kuma ka faɗi meye matsalarka har a shawo kan matsalarka.
Ba ka ganin gwamnoni su yi amfani da su ta hanyar da ba ta dace ba, duba da cewar mulki ake na siyasa yanzu?
Eh to, ka san kowane gwamna in ya zo da irin nashi tsari da doka da yake bi, amma bana tunanin hakan zai iya sawa wai gwamnoni za su yi amfani da su ta wani ɓangare nasu na siyasa. In dai za a yi abun normal yacce doka ta tsara, gaskiya suna da muhimmanci. Bana tunanin hakan zai iya ba wa al'umma matsala ko kuma a yi amfani da su ta ɓangaren siyasa.
To mun gode sosai. Gwamnatin tarayya ta sahalewa jihohi su samar da 'yan sanda mallakin jiha. Shin kai menene ra'ayinka dangane da haka?
Ra'ayina akan haka, idan aka samar da su, in dan ci gaba ake so, za a samu ci gaba. Amma me gwamnonin jihohi su kuma su duba maslahar al'umma akan tsaron da ake ciki, kar su yi amfani da su ta buƙatar kansu.
Sabida me? Tsaron nan ko da yaushe shi ake ta nema a ƙasa a samu. Yadda gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro da wannan 'yan sandan jihohin, to a duba al'umma me suke so a kai, al'umma me ra'ayinsu a kai. Idan aka yi, za a samu ci gaba. Idan kuma gwamnoni ba su yi amfani da su ba ta harkar siyasa, to duk wannan ci gaba za a samu. Amma idan suka amfani da su ta cin matsayin abun ta buƙatar kansu, to wannan abun za a ɓata shi, kuma tsaron da ake so a samu ba za a samu a jihohin da ake samu ba da ƙananan hukumomi gaskiya.
Muna godiya. Yalo, kai ma zo ka ba da ra'ayinka. Gwamnatin tarayya ta sahalewa gwamnoni samar da 'yan sanda a jihohi wanda yake kasancewa su mallakin waɗannan jihohi. Shin menene ra'ayinka dangane da haka?
To, ra'ayina dangane da gwamnatin jihohi da take so a bata dama domin ta gabatar da 'yan sandan jihohi, gaskiya abin ni dai ban gamsu da wannan ba kuma ban goyi baya ba. Dalili na kuma shine yanayin siyasar Najeriya yadda take tafiya, san rai ƙarara yana bayyana, kamar ina ganin za su yi amfani da waɗannan 'yan sanda akan muradansu kawai, ba kan abin da ya dace ba.
Akwai batu na samar da 'yan sandan jihohin an yi shi akan matsala ta rashin tsaro.
Na gane.
Kana ganin za a karkatar da su ne ta a maimakon amfani da su ta fannin tsaro a dawo da su a ɓangare buƙata ta siyasa?
Eh, to ai ba ma a dawo da 'yan sanda ba, abin da sojoji suka gaza yi ko ba su yi ba, to ta ya za 'yan sanda su yi shi? Ai aikin soja ne wannan. Ƙarin 'yan sanda ba wani abin da za ya kawo na maslaha, saboda soja shine za a iya shiga daji ya faɗa da 'yan ta'adda. 'Yan sanda kuma an san su ne a cikin al'umma suke gabatar da ayyukansu.
Me ya kamata gwamnati ta yi?
Abin da ya kamata gwamnati ta yi kawai ta yi abin nan da gaske, saboda kin yi aka yi.
Na, to muna godiya. Masha Allah. Na gode sosai. Gwamnoni ko jihohi su samar da 'yan sanda mallakin jihohi dangane da matsalar tsaro da ake fama da shi a Najeriya.
Na'am.
Shin menene ra'ayinka dangane da haka?
Eh to, gaskiya dai wannan abu ne mai kyau in har su wayannan 'yan sanda da aka samar za su ba da gudunmawa a jihohi. In dai har za su ba da gudunmawa irin wadda ake so, to wannan abu ne mai kyau, kuma insha Allahu in aka bi tsari za a samu nasara ga abin da aka buƙata insha Allahu.
Wasu na kallon al'amarin a matsayi na siyasa. Kai a me ka kalle shi?
Eh to, kamar yadda al'umma suke kalla, wani yana kallo cewa al'amari ne na siyasa, wani yana ganin cewa a'a, dan samar da tsaro ne. To ni ma gaskiya na fi ga ɓangaren dan samar da tsaro ne wannan.
Muna godiya sosai. Na gode. Yauwa, dangane da samar da 'yan sandan jihohi da majalisa da kuma sa hannu da shugaban ƙasa ya yi don samar da 'yan sanda a jihohi, menene ra'ayinka dangane da haka?
Eh, ra'ayina gaskiya yana da kyau, ci gaba ne a ƙasa, a ƙara samun tsaro a kan wasu abubuwan inda za a samu sauƙi akan wasu lamuran na ƙasa na Najeriya.
Wasu na ganin kamar al'amarin gwamnoni za su ke amfani da 'yan sandan jihohi wajen biyan muradunsu na siyasa. Shin kai ya ka kalla a matsayin haka?
A gaskiya dai abin da muke tunani ci gaba ne mu dai al'umma gaba ɗaya, dukkan musulmi muna neman ci gaba, in dai a ƙara gyaran samun ci gaba akan lamura a Najeriya gaba ɗaya.
Mun gode, muna godiya. Game da haka, menene ra'ayinka ko kuma me kake gani dangane da haka?
Eh, ra'ayina hakan yayi daidai.
Me yasa?
Saboda hakan ma wani tsaro ne. Saboda dangane da masu ƙwacen wayoyi haka da masu faɗan hakan nan ba gaira wani ba dalili su hau faɗan daba. Inda tsaron mu ma za mu ba da gudunmawa. Su ma kuma za su yi tsoro wannan abin da suke yi su daina.
Saboda sun tabbatar da cewa akwai tsaro a ƙasa.
Wasu na ganin gwamnoni, tunda 'yan sandan za su zamo a ƙarƙashin su, ka iya amfani da su wajen muradunsu na siyasa. Me kake gani game da haka?
Eh, haka ne, za a yi amfani da su don ganin ci gaba al'umma.
Eh, amma wancan fage fa na siyasa.
Wannan fage na siyasa, to ne ce kowanne da ra'ayinsa, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne wannan.
Yawwa.
Mun gode sosai. Yawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wannan abun dai da ake faɗa an kawo wani ci gaba gaba da wannan 'yan sanda na jiha. To dai har yanzu akwai abu da gaskiya ba abun nan ba a basa ba. To kuma domin an kawo su ne akan a samu a rage wasu matsatsalu, abun dai gashi nan har yanzu dai sai a hankali.
Na baka ganin an samar da hakan ne saboda yanayi na tsaro, matsalar tsaro da ake fama da shi a Najeriya?
Eh, to an ce akan tsaro ne, to kuma dai gaskiya tsaron har yanzu mu bamu gan shi ba. Gashi go dokan nan ta ƙarfe 10 na dare ma muna zuwa kwanar FCA ga an ramda mu.
To mun gode. Menene ra'ayinka ko kuma me kake gani gami da haka?
To ni dai magana, salamu alaikum. Ni dai abin da nake gani game da 'yan sandan jihohi da 'yan majalisu da gwamnoni suke so su kirkiro, ni a wajena bai da wani amfani.
Me yasa?
Masha Allah. A kyautata wa 'yan sandanmu, a ba su kayan aiki, a ba su kuɗi, a kyautata musu. 'Yan sandan har Liberia ma sun je sun kwantar da tarzoma. Amma waɗannan 'yan sandan da ake so za a kirkiro, to ba komai za a kirkiro ba illa fitina, da kuma duk wanda yake a mulki yake sanya wani abu na bajinta, na takawa, na wani abu wanda zai kare shi, to yana da masu kare shi, yana da kwamishina, yana da 'yan sandansa. Zai zama tsakanin 'yan sandan federal da 'yan sandan gwamnati akwai rigima, don haka babu zaman lafiya. Amma 'yan sandan mu su za a jinjinawa, su za a kyautata, su za a bawa makamai, a ba su kuɗi, a ba su sabon uniform, ko uniform ba su da shi, a mutunta su. Wannan duk tsaron da kake gani, in dai ka jawo mai tsaron ka, ka kyautata masa, to za ka samu tsaro a cikin gida.
Baka ganin dalilin samar da 'yan sandan jihohin baya rasa nasaba da matsalolin da ke ƙara yawa na tsaro a faɗin ƙasa?
A ƙara taɓarɓarewa ma abu zai.
Me yasa?
Yawa, 'yan sandan mu, wayannan 'yan sandan namu na federal, rashin kayan aiki ne. Ni abin da nake ƙara gaya ma kenan. A ba su kayan aiki. Su kuma wayannan da ake so a iba, kuɗin da za a ba wayannan a ƙara labkawa na federal. In an rabka na federal kuɗi, sun ci kuɗi, wallahi za su yi aiki. Amma a zo a ce an, to a ina ma za su samu kuɗin? Kuɗin da biyan albashin mu ma ya gagara a biya, ƙaramin albashi ma gwamnati ta ƙi ta biya. Wannan su 'yan sandan su je su karɓi aikin, sai sun tashi da babu wallahi.
Muna godiya.
Yawa, sai sun tashi a tutar babu.
Muna godiya.
Wallahi. Sai an